Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu ambaliyar ruwa ta ɓarke a Nijar. Su kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin adadin da mutanen da kuma irin wannan ambaliyar ruwa ya shafa kuma ya cinye, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa cikin wannan tasha ta mai inganci, Jakadiyar Arewa TV, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kama ku labaran. Yanzu yanzu ambaliyar ruwa ta ɓarke a cikin jihohin Nijar wanda suka hada da Tawa da kuma Agadas da kuma Yamai. Lalle babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar ɗaga mutane hankali ta yadda ambaliyar ruwan ta yi sanadiyar mutane kusan kimanin 11, wanda waɗansu daga ciki guda biyar gini ne danne su, waɗansu kuma ruwan ne janye su, mutum shida kenan. Wanda hakan ya yi matuƙar ɗaga mutane hankali. Sai dai dama ƙasar Nijar ta kasance ƙasa ce wacce take idan dai har za a samu yanayin yawan ruwan sama a cikin damuna, to fa lalle babu shakka akwai ƙalubale sosai a dangane da mutanen da suke waɗannan yankoki. Duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa ƙasar wajen tana da buƙatar a ce akwai shuke-shuke da sauran irin abubuwa dai waɗanda suke hana a zaizayar ƙasa, abin da ake kira erosion. Wannan shine a hukumance. Lalle babu shakka abin da ƙasar Nijar ɗin ta tattauna. A daidai wannan lokaci da iyalan waɗanda wannan al'amari ya riska suka jikkata, haka zalika suka shiga yanayin jimami da alshini da kuma yanayin gidaje kusan dubunnai waɗanda ruwa ya tafi da su. Lalle babu shakka gwamnatin Nijar mun hango ta a wajen ganin cewa ita ma tana so ta jajanta musu da irin abin da ya faru ɗin, wanda kuma muke fata da kuma sa ran Allah ya saba ira jajanta baki bace. Bi ma'ana dai za a rage masa raɗaɗi irin wanda yake idan dai wani abu ya samu mutum na irin abubuwa na tausayawa yake riskarsa, kamar yadda su ma yanzu hakan ya riske su. Lalle babu shakka gwamnatin Nijar muna ganin ƙoƙarinta wajen ganin cewa tana bawa talakawanta gudunmuwa a dangane da mutanen da suke ƙalubalantar gwamnatin soji kafin sojan Nijar ɗin su hau. Lalle babu shakka babu wanda yake ganin dukkanin wani soja idan zai yi mulki adalci zai iya aiwatarwa, amma a yanzu haka ganin yanayin yadda sojojin Nijar ɗin suke nuna jin kai da tausayi ga talakawan da suke mulka ya nuna cewa su ma daga cikin talakawan aka tsamo su suka zama sojojin, ya kasance sun san irin raɗaɗin da suke riska, su ma shi yasa suke tausaya musu. Lalle babu shakka wannan al'amari na ɓarkewar gobarar ya taɓa zuciyoyin mutane da dama a ƙasar Nijar ɗin. Masu mu ne da kullum, wannan rahoton kenan a dangane da ruwan da ya ci gidaje da kuma al'umma a cikin ƙasar Nijar ɗin da kuma irin matakin da gwamnati muke so mu ji za ta ɗauka akan taimakawa iyalan waɗanda wannan al'amari ya ritsa da su. Ci gaba da yi mana comment da liking. Jakadiyar Arewa TV, Jakadiyar Arewa TV, ta ku ce, ta mu ce, masu mu baki ɗaya.